Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurari, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa hukumar tsaro ta FBI a Amurka ta ce mutumin nan da ya kai harin ranar Laraba a New Orleans shi kaɗai yake aiki ba tare da kowa ba. Shugabannin sojin gwamnatin Mali sun zargi makwabciyarsa Algeria da katsalandan cikin harkokin ƙasarsu, suna cewa tana taimakawa 'yan tawaye. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai wani sabon hari a jihar Zamfara tare da sace mutane da dama.
Kasuwar Shinkafi ba kara duka sai da ta wace. Sun kama mutane sun yi daji da suwa. To wallahi ba wanda zai iya ƙididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun ga da suwa, amma sun kama mutane da yawa.
Masana a Najeriya sun fara sharhi game da kalaman shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da wasu ke ganin yana neman sulhu ne da gwamnonin jihohi.
Da haka maganar yanzu da shugaban ƙasa ya yi kawai don ya rage wancan matsin lamba ne da kuma wato sato katsi da yake faruwa tsakanin gwamnoni da shi kanshi shugaban ƙasa ɗin.
Waɗannan da wasu sauran rahotanni suna nan tafi a cikin shirin, amma sai na fara da karanto cikakkun labaran duniya. Hukumar tsaro ta FBI a Amurka ta ce mutumin nan da ya kai hari ranar Laraba a New Orleans shi kaɗai yake aiki ba tare da kowa ba. FBI ta ce mutane su kwantar da hankalinsu, babu sauran wata barazana.
And the message here is we should kind of get back to business. Obviously, it's an
Wakiliyar BBC ta ce saƙon da ke rubuce a nan shine kowa zai iya komawa kan aikinsa, babu sauran wata barazana. An tabbatar da cewa Shamsuddin Jabbar, wanda tsohon sojan ƙasar Amurka ne, yana nuna goyon bayansa ga mayaƙan ƙungiyar IS, sannan harin da ya kai na ta'addanci ne wanda ya tsara. Mutane 14 ne suka mutu lokacin da ya kutsa kai da motarsa a taron sabuwar shekara. Har ila yau, jami'an tsaron Amurkan dai sun bayyana sunan mutumin nan da ya tashi wani abin fashewa a motar Tesla a ƙofar otal ɗin Trump da ke Las Vegas. Matthew Lasberger, ɗan shekara 37, tsohon jami'in Amurka dakarun Amurka ne na musamman daga Colorado. Ma'aikatar tsaron Amurka ta tabbatar da cewa ya zo ne daga Jamus da sunan hutu lokacin da lamarin ya faru. Nan take ya mutu lokacin da abin fashewar ya tarwatse. Matthew ya yi aikin soji ne a Afghanistan. Wata tawagar 'yanci rani su 15,000 da mafi yawansu suka fito daga Honduras sun bar kudancin Mexico inda suka tunkari iyakar Amurka. Wannan ne ayarin 'yanci rani na farko da aka gani a wannan sabuwar shekarar. Ana sa ran dubban 'yanci rani daga wasu ƙasashe na daban za su haɗu da su sannan su nufi arewacin Amurka. Waɗanda ke jagorantar tafiyar sun ce suna fatan isa Amurka gabanin a rantsar da sabon zababben shugaban ƙasar Donald Trump a ranar 20 da watan nan da muke ciki na Janairu. Trump ya yi alkawarin ƙirƙiro sabbin dokokin tsare iyaka tare da mayar da miliyoyin 'yanci rani da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba inda suka fito. To labarin na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin sojin gwamnatin Mali sun zargi makwabciyarsu Algeria da katsalandan a cikin harkokinsu, suna cewa tana taimakawa 'yan tawaye. A baya, Mali ta zargi Algeria da taimakawa ƙungiyar Tuware ta 'yan aware, tare da zargin cewa Algeria, wato wannan zargi da Algeria ta musanta. A kwanan nan aka ambato ministan harkokin wajen Algeria Ahmed Attaf na zargin cewa yaƙin da ake yi da masu ikirarin jihadi a Mali rikici ne da ya kamata a ce Mali ta shawo kanshi ta mafitar siyasa ba ta yaƙi ba. Algeria ta taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani a 2012 lokacin da 'yan awaren Tuware suka ƙwace wasu yankuna da ke arewacin Malin. Wakilan Habasha sun isa Somaliya a wani mataki na yauƙaƙa alaƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu bayan shiga tsakani da Turkiyya ta yi. A bara an samu rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu bayan Habasha ta ayyana kafa wani sansanin sojin ruwa a yankin Somaliland da ya ayyana kansa mai 'yanci, matakin da Mogadishu ta kalla a matsayin ƙasƙanta mutuncinta. Tattaunawar da za a yi na zuwa ne lokacin da aka samar da wata sabuwar tawagar wanzar da zaman lafiya ta Ta Tarayyar Afirka.
The big question now is whether Ethiopia will be allowed to keep thousands of its troops in Somalia.
Wakilin BBC ya ce babban abin tambayar a nan shine ba dai a sani ba ko za a ƙyale Ethiopia ta jibge dubban sojojinta a Somalia, inda a baya ta kai su domin fada da mayaƙan Al-Shabab masu ikirarin jihadi. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a cikin labaran duniya cewa hukumar tsaro ta FBI a Amurka ta ce mutumin nan da ya kai harin ranar Laraba a New Orleans shi kaɗai yake aiki ba tare da kowa ba. FBI ta ce al'umma su kwantar da hankalinsu, babu sauran wata barazana. An tabbatar da cewa Shamsuddin Jabbar tsohon sojan Amurka ne da yake nuna goyon baya ga mayaƙan ƙungiyar IS. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
A wani taron manema labarai, mataimakin daraktan hukumar FBI, Christopher Raia, ya ce zuwa yanzu babu wata alaƙa a harin na New Orleans da na Las Vegas da suka gano.
We are following up on all potential leads and not ruling everything out.
Ya ce muna bin diddigi kuma ba mu cire tsammani ba, amma a wannan gabar babu wata alaƙa tsakanin harin New Orleans da wanda aka kai a harabar otal ɗin Donald Trump a Las Vegas, amma ba za a cire tsammani ba sai abin da bincike ya tabbatar.
However, at this point, there is no definitive link between the attack here in New Orleans and the one in Las Vegas. And again, I'll preface as I close, I'll preface everything with this is very early in an investigation like this.
Ya kuma ce hukumomi sun imanin cewa maharin wanda aka bayyana Shamsuddin Jabbar shi kaɗai ya kai harin bayan ya ayyana goyon bayansa ga ƙungiyar IS. Mutum 14 aka kashe a harin lokacin da maharin ya afka da mota cikin dandazon masu shagalin bikin sabuwar shekara.
A gaida Awal Ahmad Janyau da wannan rahoto, yanzu kuma sai Najeriya, inda al'ummar garin Shinkafi a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya suka ce 'yan bindiga sun kai wani hari kasuwar garin, inda suka tafi da gwamman mutane tare da jikkata wasu da dama. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ana tsaka da cin kasuwar a yau Alhamis da rana. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin mazauna garin na Shinkafi dai sun ce bayan da 'yan bindigar suka isa cikin kasuwar ne suka yi ta harbi kan mai tsautsayi, inda suka raunata tare da halaka wasu. Wani ɗan kasuwa ya ce baya ga kasuwar da 'yan bindigar suka kai harin, sun kuma kashe wasu a wani gidan mai da ke gaban kasuwar.
Yau kasuwar Shinkafi ba kara duka sai da ta wace. Sun kama mutane sun yi daji da suwa.
Kamar mutum nawa suka tafi da su?
To wallahi ba wanda zai iya ƙididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun ga da suwa, amma sun kama mutane da yawa.
Baya ga wa'annan na bakin garin, akwai ƙarin wasu da suka tafi da su?
Akwai ƙarin wasu waɗanda sun fita gona da uba da ɗa sun kame shi sun yi daji da shi, sun yi daji da shi ya. Akwai kuma waɗanda an ka zo filling station bai wuce 1 kilomita ba da Shinkafi, ana layin gidan mai, kawai sun ka zaka sun ka buɗe wuta. An kwashi sama da mutum ya hi 10 an yi asibiti yanzu.
Akwai waɗanda suka rasa ransu?
Sosai, akwai wanda na rasa ransu. Yanzu adadin sama da kusan mutum biyu yanzu sun rasa rayuwarsu. Mutum takwas yanzu adda halbi, an cire mu na hannu.
Ba jami'an tsaro ne?
Jami'an tsaronmu ne waɗanda an nan na cikin gida su ɗaya ne ka tashi hwaɗi, kuma turji ya yi ƙarfinsu.
Shi kuma wani mazaunin garin na Shinkafi cewa yayi suna cikin zulumi tun bayan harin da 'yan bindigar suka kawo musu.
Halin da ake ciki, wallahi kasuwa ta wace, kowa ya tsere, an yi hasara mara adadi. Wallahi kowa ya shige cikin gari, an tarwace. Kuma a halin yanzu mutane na can an halibike su, suna can kwance bisa ga asibiti wallahi.
To ka ce mutane sun watse, shin mutane ne suka gudu daga garin ko kuwa?
Ba su bar gari ba, kowa ya shige an rai, kowa ya rufe gida ne. Kira da za mu yi da gwamna, in akwai irin taimako da tallafi da ya kawo mana, ya kawo mana don muna cikin wani hali.
Sai dai duk ƙoƙarin da ne don jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara kan wannan hari, amma hakan ya ci tura, duk da kiran waya da wa kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu da Lijan, amma wayar tasa ba ta shiga, kuma haika lokacin haɗa wannan rahoto bai da amsar gajeren saƙon da na aika masa ba. Hakan kuma ya biyo bayan sanarwar da Bello Turji ya bayar a wani faifan bidiyo yana sanar da kai hari garin Shinkafi a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da muke ciki idan har ba a sako wasu daga cikin mayakansa da hukumomin tsaron ƙasar ke tsare da su ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai jihar Kaduna, inda a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, bisa ga dukkan alamu fagen siyasar jihar na ɗaukan ɗumi yayin da aka shiga sabuwar shekarar 2025.
Inda a yau tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i ya ziyarci gidan yarin Kaduna don ganawa da ɗaya daga cikin mukarrabansa da ake tsare da shi bisa zargin almundahana. Tun a ranar Talata ne dai wani alkali a kotun majistare da ke Rigasa a Kaduna ya ba da umarnin tsare tsohon ma'aikatan shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kaduna Malam Bashir Sa'idu a gidan yari, bayan hukumomin tsaro sun gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin almundahana, sai dai ya musanta wannan zargi. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga jihar Kaduna.
Tun da sanyin safiyar yau Alhamis ne dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai tare da wasu mukarraban gwamnatinsa suka ziyarci gidan yari da ke Kaduna, inda suka gana da Malam Bashir Sa'idu, tsohon kwamishina a gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai. Daga nan ne kuma tsohon gwamnan ya wuce zuwa kotun majistare ɗin da ta tasa ƙeyar wanda ake tuhuma zuwa gidan yarin. Kuma bayanan da na samu sun ce tsohon gwamnan bai tarar da alkalin ba, kasancewar baya kotun a lokacin. Daga bisani kuma Malam Nasir El Rufai tare da ayarinsa sai suka garzaya zuwa ofishin rundunar Operation Fushin Kada da aka fi sani da Operation Yaƙi, waɗanda jami'anta ne suka cafke tare da gurfanar da tsohon kwamishinan. Kuma a nan ma dai bayanai sun ce tsohon gwamnan bai samu ganin ko da wani babban jami'i guda ba da ke da masaniya a lamarin. Kuma daga nan ya garzaya shalkwatar rundunar 'yan sanda da ke jihar, inda ya samu ganawa da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Na dai ƙoƙarin jin ta bakin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai kan makasudin wannan ziyarar. Sai dai wasu daga cikin mukarrabansa sun ce ba zai magana da 'yan jaridu ba a halin yanzu. A ɓangare guda dai wata majiya ta shaida min cewa tsohon gwamnan na ƙoƙarin bin hanyoyin shari'a ne domin ganin ya karɓi belin tsohon kwamishinan nasa da ke tsare a gidan yarin. Shi dai Malam Bashir Sa'idu na daga cikin na hannun daman Malam Nasir El Rufai, wanda ya riƙe mukamai daban-daban da suka hada da shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da kuma kwamishina a ma'aikatar kuɗi a ƙarƙashin mulkin tsohon gwamnan jihar Kaduna. Kuma yana fuskantar tuhume-tuhume ne da wasu rahotanni ke cewa sun hada da zargin almundahana na wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma sayar da wasu kadarori na gwamnatin jihar, zargin da wanda ake tuhuma ya musanta. Ko da yake dai baya ga shi Bashir Sa'idun da yanzu haka yake tsare a gidan yari, akwai wasu mukarraban tsohuwar gwamnatin jihar da ke fuskantar tuhume-tuhume na aikata almundahana daban-daban, wasunsu a kotun ladabtar da da'ar ma'aikata, wasu kuma a hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. Idan ba manta ba dai, ko a shekarar da ta gabata Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta zartar da wani ƙuduri inda ta buƙaci gwamnatin jihar ta bincika tare da miƙa tsohon gwamnan da wasu mukarrabansa ga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, bayan da wani kwamitin majalisar ya zarge su da aikata almundahana. Ko da yake a nashi ɓangaren Malam Nasir El Rufai ya musanta aikata almundahanan, yana mai cewa zarge-zargen ba su da tushe balle makama. Kuma akan haka ne ma ya garzaya wata kotu da ke jihar Kaduna, inda yake neman kotun ta wanke shi akan zarge-zargen. A yanzu dai hankula sun karkata ne domin ganin irin wainar da za a toya a fagen siyasar jihar Kaduna yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2025. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To a nan kuma shugaban Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu ya musanta raɗe-raɗin da ake yi cewa akwai tsamin dangantaka tsakaninsa da gwamnonin jihohi, sakamakon matakin da ya ɗauka na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Shugaban ya yi wannan magana ne lokacin da yake ganawa da gwamnonin da suka kai masa ziyarar barka da shigowa sabuwar shekara. Kana ya nemi su sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na samar da shugabanci da zai taimaka wajen tabbatar da tsaro da samar da wadataccen abinci da kuma bunƙasa tattalin arziki. To ko me waɗannan kalamai na shugaba Tinubu ke nufi? Farfesa Kamilu Sani Fagge na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano ya yi wa Zubair Ahmad ƙarin bayani.
To a siyasance dai wannan magana a ƙoƙari ne na ya shawo kan gwamnoni. Saboda tun tsarin da muke da shi a tsarin mulki ya sa ƙananan hukumomi a ƙarƙashin kulawar gwamnatocin jihohi. Wannan ya ba wa su jihohi dama su ci karensu ba babbaka a ƙananan hukumomi. To yanzu ita gwamnatin tarayya ita ta je kotu ta samu aka fassara cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomi maimakon a biyo da su ta hannun gwamnoni za a rinƙa ba su ƙananan hukumomin kuɗinsu kai tsaye. To wannan ya sa gwamnoni suka ta kai gwauro suka yi mari su ga wannan abin bai tabbata ba. Da haka maganar yanzu da shugaban ƙasa ya yi kawai don ya rage wancan matsin lamba ne da kuma wato sato katsi da yake faruwa tsakanin gwamnoni.
Da shi kanshi shugaban ƙasa ɗin.
Shin kamar waɗannan kalamai na shugaban ƙasa sun kawar da zargin da ake yi na cewa akwai rashin jituwa tsakaninsu da gwamnonin jihohin sakamakon bawa ƙananan hukumomi ikon cin gashin kansu?
Na'am, akwai maganar, ai kowa ya sani cewa tun da aka yi wannan gwamnoni sun ta matsa lamba kuma sun yi duk yadda za su yi su ga wannan abin bai tabbata ba. Ai hatta akwai ma'aikatan su wato shugaban ƙasar wa'anda suka fito fili sukan faɗa cewa gwamnoni fa suna so su yi kafar angulu da wannan ƙudiri. Kawai sai dai a siyasance fitowar da yake cewa babu siyasa ce, amma don wannan rashin jituwa da damuwa akan wannan ƙudiri akwai shi tsakanin gwamnoni da gwamnatin tarayya.
Duba da cewa wasu na ganin alhakin samar da tsaro da wadataccen abinci ba akan gwamnonin kaɗai yake ba. Mai shugaban ƙasa ke nufi da yin kira ga gwamnonin jihohin da su tabbatar da sun wadata al'ummarsu da waɗannan?
To babban dai abu dai inda gwamnatin tarayya za ta ɗau matakin, to da za ta iya sako da wannan tsadar kaya da rashin tsaro da ake yi, domin alhakin na farko yana kanta. Kawai wannan shafa musu kashin kaji yake yi, duk da suna da nasu hurumin da za su iya taimakawa, amma babban matafiya, babban mai ɗaukan jigon nauyin wangware wannan abubuwa ita ce gwamnatin tarayya.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za kuma ku iya sauraron mu a kan wayoyinku na salula a kowane lokaci kuke buƙata. To al'ummar Fulani makiyaya da aka tsugunar a wani daɗaɗɗen gandun kiwo a cikin jihar Gombe da ke arewacin wace da ke Arewa maso gabashin Najeriya. A wani yunkuri na daƙile rikicin makiyaya da manoma, sun koka game da durƙushewar ababen more rayuwa a matsugunin. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da wasu jihohi a Najeriya ke haramta kiwon saki, yayin da makiyaya kuma ke ci gaba da fuskantar tsangwama, wani lokacin har da kora akan zargin tayar da tarzoma. Gwamnatin jihar Gombe dai ta ce tuni ta fara yunkurin ganin ta farfado da gandun kiwon Wawazange a ƙudurinta na wadata ƙasa da abinci da inganta samar da kuɗaɗen shiga jihar. A watannin baya abokiyar aikina Aisha Sharif Baffa ta ziyarci gandun, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A nan ina dajin Wawa Zange, wato daji ne ba za a iya cewa ga ƙarshensa ba. Sai dai kawai na ganin 'yan tsirarin gidajen Fulani, dan haka ga 'yan riga nan aka yi tafiya can gaba kuma ga 'yan riga nan. Wuri ne da aka tsugunar da makiyaya Fulani masu kiwo kenan. Ga gidajensu a nan daga gefen su kuma ga gonakinsu, kuma sannan an yi samar da wannan wuri ne domin su makiyaya su samu inda za su riƙa kiwata dabbobinsu kuma sannan suna yin noma. Ba sai su riƙa fita waje suna zuwa suna dabbobin suna zuwa gonakin mutane suna ci musu kayan amfanin gona ba. A haka wannan harabar wannan wuri zan iya cewa na ga gashi an gina musu makarantar primary a wurin, sannan kuma an gina musu asibiti na dabbobi, ga kuma asibiti na mutane, sannan kuma ga wurin kaman gidan madara. Kafewar tafkuna waɗanda makiyaya ke dogaro da su don yin ban ruwa ita ce babbar matsalar da ake fama da ita a Wawa Zange. Gwamnatin jihar Gombe na bugun ƙirjin cewa yana ɗaya daga cikin manyan gandun dajin da aka ware takanas saboda kiwo a Afirka. Sai dai makeken gandun dajin a yanzu yana cikin wani hali, watsin da aka yi da shi tsawon shekaru da rashin bashi kulawa da ta dace sun haɗu sun kusa durƙusar da shi. Wani makiyayi a gandun dajin, Ibrahim Adamu, ya ce ko da yake shi bai taɓa fita daga Wawa Zange zuwa rani ba, amma wasu abokan zamansa kan kwashi shanunsu su tafi kudu, musamman idan ruwa ya ja baya lokacin da aka kai tsakiyar rani. Ya yi kukan cewa hakan kan jefa rayuwar makiyayan da shanunsu a cikin hatsari.
Kamar yadda wayansu suke fita waje, wayansu sai ka gani sun fita sun tafi, sai a rinka haɗuwa da wani ibtila'i, wani yana cikin tafiya haka a kwashe masa dabbobi da sauransu.
Hukumomi dai sun yi ta yunkurin farfado da gandun kiwon na Wawa Zange da nufin mayar da ita zuwa wata cibiyar zamani mai samar da madara da naman shanu mai yawan gaske a jihar Gombe. Sai dai Haƙonsu bai iya cimma ruwa ba zuwa yanzu. An zaɓi gandun kiwon a matsayin gandun da zai zama zakaran gwaji a wani shirin garan bawul ga kiwon dabbobi na gwamnatin Najeriya, wanda ake sa ran cewa kimanin shanu da ƙananan dabbobi miliyan 2 za su iya kiwo a cikinsa idan an bunƙasa shi. Shi dai Ibrahim Adamu ya ce da garkensa mai shanu kimanin 50 babu matsalar da ta fice masa tuwo a ƙwarya kamar ƙarancin ruwa.
Mu dai babbar matsalar mu a Wawa Zange, matsalar abun da yake mana ƙaranci ruwa. Gwamnati tana kan ƙoƙari akan matsalar ruwa, amma har yanzu dai ba mu wadata da ruwa yanda zai kasance ashe kowane lokaci muna da shi ba. Saboda wani sa'i dole sai an fita, wani lokaci ya zamana sai an nemi yanda za a iya samu ruwa kafin damuna ya dawo. Sakamakon hakan dole sai an yi dabarar yanda za a samu ruwan da dabbobi za su sha.
A shekarar 1986 ne aka kafa gandun dajin Wawa Zange mai faɗin hekta sama da 140,000. Haruna Mari shine manajan aikace-aikace a gandun kiwon Wawa Zange, kuma ya mani ƙarin bayani kan yadda tsarin cibiyar kiwon take.
An ƙaddamar domin a rage zirga-zirga na makiyaya wanda suke tafiya ba su tafi kudu su dawo. To dalilin da ya ƙaddamar da shi, aka tsugunar da su, kowa aka zaɓi makiyaya, aka ba wa kowa bulok ɗinsa a matsuguninsu. Da farko aka zaɓi mutum 16, kowa aka ba shi bulok nasa ya yi gonansa, ya yi gonan ciyawa, ya yi kiwo a gurin don su rage yawo da suke na zuwa wurare. Gwamnati kuma ta inganta musu na kiwon lafiyan dabbobinsu da inganta rayuwansu. Ta zo ta gina musu sauran dai abubuwan da ake yi na more rayuwa.
Adamu Hassan, sarkin Fulanin Wawa Zange, ya ce ko shakka babu akwai bambanci tsakanin makiyayan gandun dajin waɗanda ke zaune wuri ɗaya da dabbobinsu da kuma gonakinsu a gefensu idan aka kwatanta da sauran makiyaya da ke kiwon sake.
Bambancin ba mu muna zaune da dabbobinmu, ba ma yawo, muna kiwo, muna zanne, muna noma kuma hankalinmu a kwance. Ba ma tashi daga nan mu tafi wani jiha ko mu yi ta faɗace-faɗace da manoma. A nan muke rani, a nan muke damuna kuma muna zaman lafiya.
Sai dai saɓanin yadda aka tsara, akasarin ababen more rayuwar da ke gandun Wawa Zange ko dai sun lalace ko kuma ba a buɗe su sun fara aiki ba har suka durƙushe. Hanyoyin mota na shiga gandun ana iya cewa kusan duk ba sa biyuwa cikin daɗin rai. Akwai dai gidajen madara waɗanda duk ba sa aiki. Asibitin dabbobi da na mutane ma duk a rufe suke.
A nan ina farfajiyar asibitin da aka gina domin al'ummar gandun daji na Wawa Zange. Abin da nake gani a nan tun daga farfajiyar shine kashin shanu wanda haɗe da ruwa ya zama kamar caɓalɓali, inda dole sai ka tsallake wannan kashin shanun kafin ka samu ka shiga cikin harabar asibitin. Da na shiga cikin harabar asibitin, abin da nake gani shine a nan zaure ne wanda shi kanshi a zauren diga kashin shanu a ko'ina. Sannan kuma ga rufin ginin ya faɗo, alamun da ke nuna cewa ruwan sama ya lalata rufin ginin har ya faɗo, domin har yana ɗisowa kan dandamalin shi wannan zaure na cikin wannan asibiti. Daga duka alamu dai ba amfani da wannan wuri.
Sarkin Fulanin Wawa Zange ya sake dawowa kan matsalolin da ke addabar al'ummar yankin.
Buƙatar mu a ƙaddamar mana da asibitocin nan da gidan madara, kuma akwai tafkunanmu da suka ɗan samu matsala suka fashe, a zo a yashe mana. Sun cike da yashi saboda dalilin ana mana an yi ambaliyar ruwa, wasu duk sun fashe. Mu a Wawa Zange in muna da ruwan sha ba mu da wani tashin hankali.
Gwamnatin jihar Gombe dai ta bayyana ƙoƙarin da take yi wajen ganin an farfaɗo da gandun dajin Wawa Zange, har ma ta ƙulla ƙawance da Bankin Duniya a ƙarƙashin wani shiri mai suna El Press. Shirin dai na ƙoƙari ne wajen ganin an farfaɗo tare da inganta ababen more rayuwar da ke gandun kiwon, kamar yadda Hawa'u Muhammad, jami'a a ƙarƙashin shirin na El Press a jihar Gombe, ta yi mana ƙarin bayani.
Tallafin da wato muka yi a ƙarƙashin wannan project ɗin ta jihar Gombe, akwai tafkokin ruwan da suke da shi a cikin wannan grazing reserve na Wawa Zangen.
L-PRES ta yi ƙoƙari ta ga ta yashe musu wa'innan tafkuwan, sabida a lokacin rani in an zo ba a samun ruwa. So in mun yi haka za a samu sustenance na ruwa. Zai rage tafiyansu daga Gombe zuwa wasu jihohi neman abin da za su ba wa dabbobinsu. L-PRES tana ƙoƙari ta ga ta kawo ciyawi daban-daban wanda dabbobin nan za su yi amfani da shi. Mun yi ƙoƙari mun fara, mun yi phase one, mun yi phase two. Muna mapping ɗinsu, muna ɗaukan details ɗinsu, su Fulani makiyaya muna turawa su national office ɗinmu, su kuma za su tura wa Bankin Duniya. In sun tashi tallafin, mu ba za ma mu san me za su ba su ba, nawa za su ba su ba, direct haka za su yi magana da su, su verifying eh su ne, sai su tura musu duk grant ɗin da ya kamata su tura musu saboda su inganta su, su ba su tallafi wajen tafiyar da harkokinsu.
Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta sha yunkuri a baya na ganin ta kai wa gandun kiwon ɗauki. Gwamnatocin baya sun riƙa sanya Wawa Zange cikin kasafin kuɗin da akan yi na shekara-shekara domin farfaɗo da shi. Sai dai ga alama duk irin wannan yunkuri bai kai ga nasarar inganta rayuwar makiyayan gandun kiwon ba. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ce har yanzu jihar sana aiki tare da gwamnatin Najeriya da ganin yadda za su yi aiki tare da nufin cimma muradun da suka sanya gaba.
Shi Wawa Zangen nan da kike ji guri ne da ya kamata ya ɗauki ba ma waɗannan da kika gani ba, har ma da waɗansu da za su zo daga wasu gurare. Amma a bisa tsarin da muke tafiya, gwamnatin jiha kaɗai ba ta iya ɗaukan wannan ɗawainiya a halin da muke ciki a yanzu ba. Mun haɗa ƙarfi, mun haɗa fahimta da gwamnatin tarayya akan ya za mu ɓullo wa gurin mu samu yadda za a warware wannan matsaloli duka su kacokan ɗinsu. To amma gudanarsa, tun da yake abu ne da ya shafi harka na abun da ya fi ƙarfin jiha ɗaya, in mun dace muka samu matsalar nan da a Bankin Duniya ta shiga cikin al'amari, muka gudanar da abun nan kamar yadda suka zo kuma kamar yadda muke fata, don Allah da waɗannan matsaloli da kika ambata, ban ce babu su ba, amma kuma Allah da za mu yi ƙoƙari su ma mu ga an yi maganin su daidai gwargwado.
Kamar misali zuwa yaushe, tunda su Fulani suna cewa sun ji daɗi da aka tsugunar da su wuri guda. To amma su fatan su da kiransu da gwamnati shine a samu su da waɗannan ababen more rayuwa, musamman ruwa, asibiti da wurin sarrafa madara.
Na ce miki wannan duk suna cikin wannan tsari da aka kawo na L-PRES, wanda Bankin Duniya ta ba da kuɗi dala kusan miliyan 700, wadda gwamnatin tarayya ita ta jagoranci ba da wannan kuɗi. Saboda haka mu ma lamuni cikin lamuni za mu yi. Abin da muke fata shine a tsaya da gaske. Domin ai makiyaya su ma suna cikin waɗanda suka fi gaba-gaban da cewa in an warware matsalar su to an warware matsalar ƙasa ma gabaki ɗaya. Ganin cewa saɓanin da ake samu tsakaninsu da manoma shi zai iya jawo matsalar rashin tsaro kuma ta ta'azzara. Saboda haka za mu yi ƙoƙari a kayi mu ga cewa dai abun nan bai faskara ya wuce kuma ma lalacewan da ake da shi a halin yanzu ba.
Rikici tsakanin manoma da makiyaya babbar matsala ce da ke addabar Najeriya. Cuta ce da kusan a iya cewa ta gagari magani. Wasu masana dai na ganin hakan baya rasa nasaba da rashin mayar da hankali wajen bunƙasa gandun kiwon dabbobi da Allah ya hore wa Najeriya kamar Wawa Zange. Kuma matuƙar Najeriya bata tashi tsaye ba, da wuya ta iya shawo kan gazawarta wajen zakulo ɗimbin arziki da albarkatun da take da su a fannin kiwon dabbobi, yayin da yawan al'ummata da ke buƙatar abin da za su ci yake ƙaruwa a kullum. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, daga Gombe a Najeriya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To sai a ci gaba da kasancewa da BBC Hausa a duk inda ake. Kada a manta cewa shafinmu na bbchausa.com yana nan kuma muna wallafa labarai a ciki. Yanzu da haka duka labaran namu na yanzu suka zo ƙarshe a madadin Awal Ahmad Janyau da ya shirya shirin.
Daniel Ochai ya haɗa mana sauti, ni Buhari Muhammad Fage nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.